To muna cikin wannan juyayi na bakin ciki, yau da safe sai muka tashi da faifan bidiyo na jawabin da shugaba na dakarun ƙasa gaba ɗaya, wanda ake kira Chief of Defense Staff kenan, shine hafsan hafsoshi na dakarun ƙasa gaba ɗaya, da sama da ƙasa da ruwa, kowa yana ƙasan shi. Shine ake kira da suna Chief of Defense Staff. Yi magana mai ma'ana, magana mai daɗi. Maganar da ya shine cewa ya ba da umarni duk wani soja, duk inda aka ga ɗan ta'adda, ko zai cuce ka kai sojan, ko zai cuci abokin aikinka, ko zai shiga cikin gunduma ko yankin da aka tura ku ku kare, to ba sai ka tsaya jiran umarni ba, daga yau ya cire wannan dokan, ka buɗe mishi wuta kawai. Wannan dokar na jiran umarni daga Abuja, daga yau ya cire ta. In dai aka samu ɗan ta'adda, a harbe shi kawai. Ba ɗan sanda ba ne, ba sojan sama ba, ba sojan ruwa ba, ka gan shi da bindiga da wani ɗagaggen wandon shi, wai shi ɗan iskan daji, buɗe mai wuta. Ya ce kuma abin da ya fi faranta mana rai shine, ya ce idan haka ta faru, ya gaya ma tun daga brigade commandant zuwa platoon commandant zuwa waɗanda suke ƙasa na bataliya zuwa wane ne, duk wani wanda haka ya faru a yankin shi bai ɗauki mataki an kashe waɗannan 'yan ta'addan ba, shi kuma zai mai kotun soja da ake kira court martial. Kaga wannan abu shi ya sauke haƙƙin shi, ya kuma kyauta wannan abu da ya yi. Kuma mu a matsayinmu na musulmi, shi a matsayinsa na Kirista, General Christopher Gwabin Musa, za mu yi mishi addu'a wallahi. Za ko mu ci gaba da mishi addu'a, Allah ya ba shi nasara. Waɗanda suke gwamnatin da suka ji zafin abin da ya faɗa, domin zai fama da fitinan ministoci ne, a'a 'yan majalisu ne, a'a wani, duk waɗanda suke goyon bayan wannan ta'addancin za su yi ta ƙulla mishi sharri iri daban-daban, kuma za ku ji. Balle kuma ƙasashen waje waɗanda su in an yi ɓannar an ɗiba ma'adanan suke cin riba. To amma mun san in Allah ya so yarda, Allah zai kare shi. Wannan magana muna magana ne na rayuka, ba muna magana na wane musulmi wane kirista ba. Kasantuwar shi CG Musa kirista ne ba zai hana mishi adalci ba. Ya fi mana wasu musulmi fiye da miliyan 1 wanda ke farin ciki da abin da ke faruwa, ko waɗanda suke hana a taimaki waɗannan bayan Allah da suke wannan yanki. Kuma wannan abu da ya yi, tun da dai da kyakkyawan nufi ya yi, Allah zai taimake shi. Dama mu Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gaya mana, ya ce mana a cikin kiristoci ma ba duka ɗaya ba ne. Farko ya ce mana waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahama. Na sanya jin kai da tausayi a zuciyan masu bin Annabi Isa na gaskiya. Yau General Christopher nuna mana yana bin Annabi Isa da gaske. Wani guri Allah ya ce mana laisu sawa'a, ba dukansu ɗaya ba ne ko? Ya ce min ahlul kitabi ummatun qa'imatun. Daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda jajirtattu ne, tsayayyu ne akan gaskiya. To yau ya nuna mana shi tsayayye ne akan gaskiya. To muna fatan alhairi a gare shi. Kuma yanzu muka ƙara gane bayanin wata 7 da ya wuce za su je taro wata ƙasa, ko Kanada ne ko Amerika ne, aka hana shi biza da wasu. To wannan ya nuna ashe tun a baya yana ƙoƙarin yi abin da ya kamata, an ƙi a yi a bina shi ne. To amma jin magana gwamnan Zamfara sai ta sa ya ƙara samun ƙwarin gwiwa ya faɗi magana. Allah ya taimake shi. Muna kuma fatan abin da duk zai biyo baya ya zamanto shine alhairi da yayewan damuwar waɗannan 'yan uwa namu da suke cikin wannan yanki. A jaridar Daily Trust, ina ga ko shekaran jiya ne, suka faɗi ƙananan hukumomi da yawa banna na Sokoto da na Zamfara. Wannan na Katsina kawai sun faɗi akwai Faskari, akwai Kankara, akwai Dutsen Ma, akwai Matazu, akwai Kurfi, akwai Faskari, akwai Funtuwa, akwai Dutsen Ma, akwai Ɗandume, akwai gasunan ƙananan hukumi ne wanda 'yan ta'adda ke abin da suka ga dama. Gwamnati ta zara musu ido. To Allah ba zai zara musu ido ba. Wallahi duk wanda ke cikin wannan, Allah zai ba shi kunya, kuma Allah zai ba da nasara ga su waɗannan masu kyakkyawan nufi insha Allah. Mun san magana ba za ta yi wasu da yawa daɗi ba, za a yi ta tsorata waɗanda suke goyon bayan irin wannan. To mu ba za su tsorata mu kaɗai ba, ba za su firgita mu kaɗai ba.
In ma ɗauri ne, wallahi gwamma a ɗaure mu akan gaskiya, mun goyi bayan 'yan uwanmu akan gaskiya, da a ce a ɗaure mu akan bashin kuɗi ko wani abu makamancin haka. An gana wasu ai. Yawa, mu a gurinmu General CG Musa ya fi mana shugaban majalisar wakilai, kakaki kenan, ya fi mana mataimakin shugaban majalisar tsofaffi, deputy senate president kenan, saboda ba su yi wani abu a kai ba, ba su wani ƙuduri a kai ba, shi yau ya yi.